Maganar gaskiya, Iran tana sakaci, ana kashe mata manya. Ana kashe mata manyan sojoji, manyan 'yan siyasa, manyan masana nukiliya, manyan malamai, ana duka kashe mata. Wannan ku jarumai ne Iran, mun sani, mun jinjina muku, amma wannan abin da kuke ba jarumta bane. Wannan abin da kuke ba jarumta bane. Wai ku ringa bari ana kashe muku manya wai suna shahada. A ba haka bane gaskiya, akwai gyara a wannan abu. Ku ta bari maƙiyi yana kashe muku manya da sunan ai ku kuna son shahada, dan kuna son shahada. To ai ba haka ake neman shahada ba. Kuma Iran akwai matsalar munafunci a cikin sojoji. Wannan gabar shawara ma nake so in ba Iran. Shawarwari. Na farko ina so in ba su shawara su canja abu biyu: tactics da kuma strategy. Shi tactics abu ne wanda kafin a fara yaƙi, tsare-tsare da dabaru ne kafin a fara yaƙi. Strategy kuma tsare-tsare ne da dabaru idan aka fara yaƙi, yaƙi ya rincaɓe. Maganar gaskiya, Iran tana sakaci, ana kashe mata manya. Ana kashe mata manyan sojoji, manyan 'yan siyasa, manyan masana nukiliya, manyan malamai, ana duka kashe mata. Wannan ku jarumai ne Iran, mun sani, mun jinjina muku, amma wannan abin da kuke ba jarumta bane. Wannan abin da kuke ba jarumta bane. Wai ku ringa bari ana kashe muku manya wai suna shahada. A ba haka bane gaskiya, akwai gyara a wannan abu. Ku ta bari maƙiyi yana kashe muku manya da sunan ai ku kuna son shahada, dan kuna son shahada. To ai ba haka ake neman shahada ba. Wannan gaskiya ba daidai bane. Ya kamata su canja fasalin tsaro, su canja manhajar tsaro, su canja intelligence apparatus, su canja security arrangement na Iran. Manyan su su ringa ɓoye su, su ringa ba su kariya, sannan su ɓuya. Akwai dabaru na zamani wanda za ku yi ma ba za a iya gane su ba. Ai musu wannan dabarun na zamani mana, ba lallai a banka ba, akwai dabaru. Sannan a ba su tsaro, a daina barin suna fitowa taro ko na ba, a ɓuya za su ringa yi, saboda su ne ruhin ƙasar. Yanzu zan baka misali, Putin na Rasha, duk inda zai je akwai jirage da suke raka shi ta kowane ɓangaren sa, sama da ƙasa, dama da hagu, duk jiragen yaƙi ne masu ɗauke da mugun makamai. Sannan kuma ta ƙasa akwai submarine da suke bin sa ta ruwa, duk inda zai je ba a sani ba.
Na jiran ko ta kwana.
Kwarai kuwa, kariya suke bashi, kariya suke bashi. Haka Trump kariya ake bashi. Ka gani, ai shugabanni ɓuya suke yi. Shugaba ba zai fito ba kawai don yana son shahada a kashe shi. Wannan ba tsari bane, ba haka ake neman shahada ba.
Wato ba kishin iya al'umma bane wannan abin da ake ka fito kawai kowa ya ganka har ma iya kai ma hari.
Ba daidai bane wannan, ba daidai bane wannan. A tsarin shugabanci da tsarin tsaro na duniya, ba daidai bane shugaba ya fito a ringa kai ma hari.
Haka yana nuna
Wani yana magana zai shahada, ba daidai bane.
Haka yana nuna cewa lallai Iran ta samu naƙasu sosai a wannan karan.
Gaskiya ta gyara, sai sun yi reshufflement, ka gane, na security arrangement ɗinsu. A nemi dabarun zamani, a dinga ɓoye shugaba, inda in ma maƙiyi ya zo ba zai gane shi ba. Ka gane ko? Kamar da muke magana, akwai wani abu da ake cewa masquerade, fuskoki da ake sawa. Ka gane ko? Sai a sa fuskoki ba ma gane shugaban ba. Akwai dabaru da yawa. Sannan kuma a ɓoye shi.
Sai ya shiga cikin jami'an tsaro ma ba
Kwarai kuwa, sai ya shiga cikin kuma yi magana da kuma baka san shi bane, alal misali idan ana masquerading. Ka gane? Sannan kuma dole ne ba a dinga barin sa ya dinga fitowa wai ko ina wai taro ko wani abu ba. Wannan fa ina gaya muku, ku jarumai ne, amma wannan abin da kuke ba jarumta bane. Kuna sanyaya wa masoyanku gwiwoyi, kuna kashe musu ƙwarin gwiwa akan ku. Ku canja gaskiya Iran, ku canja. Zan ba ku misali, Annabi alaihi salatu wasalam, ai shi mala'ika ne yake zuwa ya magana, Jibril alaihi salam. Amma ta wani fannin zai ce zan yi gabas, ka gane? In ya tashi kawai sai ya yamma. Saboda me? Dabarun yaƙi, dabarun yaƙi. Ya yi maganin munafukai. Kuma Iran akwai matsalar munafunci a cikin sojojinsu.
To, a cikin sojojin ma ba 'yan ƙasa?
Kwarai kuwa, akwai 'yan Mossad, 'yan Israeli Intelligence Agency, suna wa Isra'ila leƙen asiri a cikin sojojin Iran. Akwai su.
An ɗauke su aiki ba sani ba.
Kwarai kuwa. Suna karɓar albashi sun daɗe ma. Ka gane ko? Suna jikin alal misali Khomeini ko jikin shi Mas'ud Pezeshkian, duk akwai su. So da haka Iran sai ta haɗa jajircewa wajen ƙwaƙulo spy agents na Mossad. Ma'ana 'yan ƙungiyar leƙen asiri ta Isra'ila da suke a cikin sojojin Iran.
Munafukai, shi munafiki yana da wahala sha'ani.
Ƙwarai da gaske.
Sannan kuma bayan sojojin ma akwai kuma civilian 'yan Iran ɗin. Duk members ne na ƙungiyar leƙen asiri ta Isra'ila, su ne wa Isra'ila leƙen asiri a Iran. So da haka Iran nan ma sai ta zage dantse akan kwakulo irin waɗannan sojojin da farar hula da suke wa Isra'ila leƙen asirin Iran a Iran. Iran sai ta da zage dantse. Kaga abu biyu kenan can: su rufe shugabanninsu, su bullo da dabarun kare su, su daina bayyana a dukkanin taro, ka gane ko? Dan wannan ba shahada ba ce, ka gane, alal misali ba dalili ba ne na shahada. Sannan kuma munafukai a cikin sojoji da farar hula na ma sai sun yi da gaske.
Amma
Sai yi neman taimakon Rasha ma a daɗa samun, ka gane ko, a na'urorin a satellite. Duk da Iran yanzu ita ce ta tara a duniya fa a satellite.
Iran.
Eh, sun hau kan orbit a duniyar wata. Su ne na tara fa a ci gaban magana satellite a duniyar Iran. Kaga sun ci gaba. Dole ka jinjina musu. To duk irin waɗannan dabarun gano munafukai yan sojoji da kuma farar hula masu yi wa Isra'ila da asiri, sai sun dage. Sannan kuma su dage da ɓoye shugabanninsu.
Idan shi munafiki fahimtarsa yana da wahala, sai ikon Allah.
A to ai tun da fahimtarsa tana da wahala, kai kuma in kai aiki tukuru zaka gano shi.
To su haka yana nuna ba su da spy, 'yan leƙen asiri a can kenan
Su ma Iran din suna da su. Suna da su a Amurka ma, suna da su a Isra'ila. Ko wancan abu da aka yi na 2023 a October 7, ai 'yan leƙen asirin Iran ne a cikin Isra'ila suka ba Hamas, ka gane ko, leakage din yadda za su shigo suka shiga. Su ma suna da 'yan leƙen asiri a wata ƙasar, amma dole kai a ƙasar ka kare. Ka gane, dole a ƙasar ka kare. Ka gane? Saboda haka in har shugaba alaihi salatu wasalam zai ce zai yi gabas amma yayi yamma, to ai ya faɗa mana shi yaƙi ɗan yaudara ne. Ka gane ko? Alharbu hudu'an, yaƙi ɗan yaudara ne, haka annabi ya faɗa. Alharbu hudu'an, yaƙi ɗan yaudara ne. Saboda haka sai ka yaudari maƙiyinka a yaƙi za ka yi nasara. Zan baka misali, Khalid bin Walid a yaƙin da aka yi da Rumawa, musulmi 5,000 ne kawai, Rumawa mutum 150,000 ne suka fito. Amma Khalid bin Walid saboda ya iya yaudarar yaƙi, ka gane, sai ya ja su cikin Sahara, yayi kaman ya gudu, su kuma sai suka bi shi. Su kuma Laraba sun iya yaƙi a cikin Sahara, sun iya juriyar yunwa da ƙishirwa. Rumawa suka biyo su, yunwa da ƙishirwa ta kama Rumawa, suka yi laushi, musulmi suka far musu, suka kashe 150,000. Kaga me? Dabarar yaƙi ce. Alharbu huɗu, yaƙi ɗan yaudara ne.
Ɗan zamba.
Eh, ɗan zamba ne. Saboda haka Iran dole su canja tsari, su ringa zamba, ka gane ko, a wajen yaƙi. Kuma suna yin wani abu da nake son daɗa ba su shawara. Wani za su kai hari Isra'ila, wani su ce wai kowa ya fita, ko za mu kai hari alal misali Qatar ko wani waje ko a Isra'ila ko kuma alal misali a Jordan, ko duk inda za su kai hari, wai su ringa cewa wai za su kai hari wuri kaza lokaci kaza. Kuma mutane sun san ba sa ƙarya. Ya za a yi ka gaya maƙiyinka zan kawo maka hari?
Ko kuma saboda fararen hula su fita daga guraren.
Su me yasa suke kai hari, suke kashe fararen hula a Iran? Tehran da Isfahan, fararen hula nawa aka kashe? Dubu nawa aka kashe fararen hula, innocent civilians, mata da maza, ba ruwansu, aka suna makaranta aka jawo musu alal misali makami aka kashe su makarantar Mainat. Sannan civilian nawa aka kashe?
Har yanzu ba alƙalma.
Imana, ai su Isra'ila da Amurka ba ruwansu kawai, ko mai kan uwa da wabi. To kuma ku yi musu haka mana, sai ku ringa cewa wai za ku kai hari wuri kaza, saboda haka civilian su janye jikinsu. Ai babu morality a yaƙin zamani. A da ne annabi yake cewa banda ƙananan yara, banda mata, banda tsofaffi, gawa maka a daddatsa ta, kai bishiya maka da a sare ta. Musulmi suka bi wannan ladabin. Su ma waɗancan arnan a wancan zamanin ba sa yin wannan, sai lokacin da suka yi na Hamza, ka gane ko, ran annabi ya ɓace, ya ce zai kashe mutum 70. Allah ya ba shi haƙuri, ya ce a kai abin da daidai da aka yi ma. To amma ya za a yi ku ringa kawai kashe kowa da kowa? Ka gane? To ku Iran kuma ku daina faɗa za mu kai hari waje kaza. Maƙiyin naka zaka gaya waɗannan da suka san lalata iri iri su zaka gaya ka ce zaka kai hari wuri kaza? Ai ba kai nasara ba kenan.
AMC Hausa, hasken al'umma.